Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne, zai yi nuni ne akan yadda za ka tura wa mutum hoto ta cikin WhatsApp ɗinka ba tare da WhatsApp sun rage wa wannan hoton quality ba da kuma clear. So kasancewar idan ka tura wa mutum hoto ta cikin WhatsApp, za ga idan ya shiga gurin shi hoton yana rage haske, ka ga hoton ba quality sosai. So insha Allah cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za a yi ka tura hoton ba tare da kuma an rage masa komai daga jikinsa ba, zai tafi ne kamar dai yadda ka tura. So amma kafin mu wuce kai tsaye, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, ka taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi a duk lokacin da muka ɗora. Kai tsaye za ka ga notification ya shiga wayarka, YouTube za su sanar da kai akan cewa mun ɗora sabon bidiyo, sai dai ka shiga ka duba kawai. Sannan ka danna wannan bidiyon liking domin yana ƙara mun ƙarfin gwiwa. Ok, na gode, na gode, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ok, da fari za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. So yanzu misali na zaɓi wannan, ina so zan tura masa hoto. So normally dai yadda muke tura hoto shine bayan mutum ya shigo yana taɓa nan ne, wato filin alamun gallery ɗin nan kamar haka. So bayan ka shiga, daga nan ne za ka shiga ka zaɓi hoton da za ka tura. So yanzu misali bari ku gani. So yanzu misali na zaɓi wannan hoton. So sai na ce bari zan tura shi kamar haka. So haka dai muka saba tura hoto a cikin WhatsApp. So bayan ka tura hoto kamar haka, kai tsaye bayan ya shiga gurinsa za ku ga ya rage quality. So ya za a yi ka tura wannan hoton ba tare da an rage masa quality ba? Shine za mu nuna. Kai tsaye za ka danna nan. So bayan ka danna nan, zai iya yiwuwa wayanka ba irin wannan zai nuna ma ba, amma dai za ka ga alaman ɗigo-ɗigo guda huɗu, sai ka danna a kai. Bayan ka danna, sai ka zaɓi nan inda aka rubuta document. So sai ka danna akan document. Kana shiga document, daga nan za ka kalli layi-layi guda uku. So kai sai ka zaɓi akan waɗannan layukan. So bayan ka zaɓa, kai sai zai kai ka cikin file manager. So bari ku gani. Ok, ga shi nan file manager mu ya buɗe. So kai sai yanzu bari na samu hoton da zan tura. So yanzu misali na ce zan tura wannan hoton. So kai sai na zaɓe shi. Za ku ga zai kawo send, sai ka danna send ɗin. So bari ku ga, yawwa, daga nan ma na san za ku ga bambanci. Za ku ga na ƙasan ya fito a matsayin tsiriri, sannan na saman gashi nan hoton bayau kawai ya fito. So daga nan ma dai kaɗai ya isa ya nuna muku cewar akwai bambanci a tsakanin turi na farko da kuma na ƙarshe. So yanzu kai tsaye bari mu shiga ɗayan WhatsApp ɗin da muka tura wannan hoton, mu je mu buɗe shi ku gani. So yanzu ga nan wannan shine hoton. So kai tsaye ga shi nan wannan shine hoton da muka tura da fari. So ga kuma wanda muka tura na biyu. So wannan na ƙasan ga shi nan. Yawwa, so kai tsaye bari mu danna shi mu buɗe. Kun ga wannan shine hoto na biyu da muka tura. So za ka yi zooming na wannan hoton, kai tsaye za ka gan shi clear kamar yadda aka tura shi, kamar yadda na tura shi ta ɗayan WhatsApp ɗin nan, haka za ka samu hoton idan ka tura mutum. So amma shi kuma wannan idan ka yi zooming nashi, za ku ga cewar ya ɗan yi dishi-dishi haka. So wannan shine bambancin da ke tsakanin yadda ake tura hoto na farko da kuma yadda muka nuna na biyu. So ta wannan hanyar idan ka tura wa mutum hoto, zai ga hoton shi clear, kuma hakan ma ya fi sirri. Ko by mistake mutum ya buɗe haka, zai ga cewar wannan ɗin kaman ba hoto ba ne, wannan na ƙasan. Idan misali ba ka son a kalli hoton da ka tura kenan, za ka ga na ƙasan ba zai buɗe ba har sai mutum ya danna a kan shi. So na saman kuma za ku ga cewar gashi nan a buɗe yake kawai. So wannan shine ƙarshen bidiyon. Sannan kuma bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda za ka tura wa mutum hoto a cikin WhatsApp, hoto mai pin code wanda zai shigo kamar wannan.
Wanda ko da mutum ya danna ba zai iya buɗuwa ba har sai ka faɗa masa password, sai ya buɗe wannan password ɗin. So amma a nan za mu taƙaita bidiyon yau, sai kuma mun ɗora wani bidiyo ko da anjima ne, misalin 11 na dare, ko kuma dai gobe insha Allah. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mu haɗu da ku a wani sabon bidiyo.